Republic of Nigeria. That as chairman, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully, in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and Section 8A, Sub 1 of the Local Government Law Number 4, 2021, as amended by Section 9 of the Local Government Law Number 15 of 2017, and always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Federal Republic of Nigeria. That I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions. That in all circumstances, I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as chairman of, except as may be required for the due discharge of my duties in that capacity. So help me God.
Wannan dai taro ya samu halartar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Sani Daura. Sannan kuma akwai mataimakin gwamnan jihar Katsina, wato Malam Faruk Lawal Fage, da kuma kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina, wato Alhaji Nasiru Yaro, da sauran 'yan majalisar dokoki na jihar Katsina, dukkan su suna halarci wannan rantsuwa ta waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar APC, wanda kowa ya san irin cewa jam'iyyar APC ita ce ta lashe zaɓen wannan zaɓuka a dukkan ƙananan hukumomi 34 da ke wannan jiha. Ga yanzu waɗannan ciyamomi ne, ma'ana shugabannin ƙananan hukumomi. To bayanan da ƙaramar hukumar Danja da mai girma gwamna da kakakin majalisar dokoki sa hannu. Wannan ciyamomi cikin kashi na farko na wannan rantsuwa da aka yi a nan stadium ta.
Exodus
To ga nan dai gwamnan jihar Katsina Malam Umar Radda ya iso, yanzu na sa hannu na kashi na farko na
All right, wato alhamdulillah, rukuni na farko kenan. As they're taking pictures, having taken the oath of allegiance and oath of office, now they are signing the oath. And I let the Chief Judge is standing to witness both the swearing in as well as the signing of the oath. Da sai rukuni na gaba da za a rantsar, akwai Siraji Aliyu daga Faskari Local Government, sai Abdulmutallab J. Suleiman daga Funtuwa Local Government, akwai Idris daga Ingawa Local Government, akwai Siraji Ado, Jibiya Local Government, Siraji Bature, Kafur Local Government, Bello Lawal, Kaita Local Government, Kasim Ɗan Tsoho, Kankara Local Government, Lawal Abdullahi, Kanke Local Government, Isa Mai Kitab, Katsina Local Government, Babangida Abdullahi, Kurfi Local Government, sai Mamman Salisu daga Mai Aduwa a zuwa Sani. Za mu tsaya daidai kusa da Sani Aminu, sai rukuni na gaba bayan mun gama. Dole a ba da sarari ka a rufe ciyamomi. So idan an shirya a rukuni na biyu, kamar yau.
To kamar yadda muka gaya muku, akwai shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, wato Alhaji Sani Aliyu Daura, akwai kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar.
Ganduje dukkan su sun samu halartar wannan babban taro na rantsuwar da ƙananan hukumomi 34 na wannan jiha.
Do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance
Wanda kowa ya san cewa jam'iyyar APC ita ce ta lashe zaɓe a dukkan jihar nan baki ɗaya, tun daga ciyamomi da kansiloli da mataimakansu.
to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve,
Kuma muna godiya ga shi mai girma shugaban jam'iyya da halartar wannan babban taro.
protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
Sannan kuma akwai mataimakin gwamnan jihar Katsina Malam Dauda Lawal Jobe da kuma shugaban majalisar dokoki na jihar Katsina wato Alhaji Nasiru Yahaya Daura.
So help me God. I
To ga nan za a rantsar da kashi na biyu na wannan shugabannin ƙananan
do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as chairman of the local government, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and Section 80A1 of Local Government Law Number 4 of 2011, as amended by Section 9 of Local Government Law Number 15, 2017. And always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being, and prosperity of the Federal Republic of Nigeria. That I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decision. That in all circumstances, I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. And I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as the chairman, except as may be required for the due discharge of my duties in that capacity. So help me God.